An buɗe wa Sheikh Pantami wuta a kan takarar gwamna da ya fito. Gwamnatin Kano ta sake tabbatar da sarautar Sunusi Lamiɗo. Fitaccen malamin addini a Najeriya, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya shiga bakin duniya. Masu zagi na yi, masu suka suna yi. Duka a dalilin malam ɗin ya fito takarar gwamna a jihar Gombe, inda yake neman ƙuri'u na al'ummar jihar Gombe a kan su zaɓe shi ya zama gwamna a jihar. Wannan ya sa wasu daga jihar Gombe da ma wasu da ba 'yan Gomben ba suke ta zagin malam, suna sukarsa, suna aibata shi. Sheikh Pantami dai, kamar yadda aka sani, babban malami ne shi a Najeriya wanda ya fi ƙarfi a ɓangaren Izala, wato fahimtarsa a addini da karantarwarsa ta fi karkata a ɓangaren Izala. Kafin wannan lokacin, a mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Sheikh Pantami ya zama ministan sadarwa a lokacin. Tun farkon lokacin da mutane suka ga alamar cewa Sheikh Pantami yana neman takara a jihar Gombe, mutane, musamman wasu daga cikin malamai 'yan uwansa, suka fara sukarsa, suna faɗar zafafa kuma munanan kalamai a kansa, inda suka zarge shi da cewa yana sassautawa 'yan bidi'a saboda yana neman ƙuri'unsu. Idan magana ta fito akan 'yan bidi'a, Sheikh Pantami sai dai a ji ya yi shiru, baya cewa komai, saboda kar ya je ya ɓata musu rai ya rasa ƙuri'unsu, kamar dai yadda wasu malaman suke faɗa. Sannan kuma masu sukar Sheikh Pantami suna ƙara kafa hujjarsu da wasu kalamai da Sheikh Pantamin ya yi a lokacin baya, wato a shekarun baya, inda malamin ya fito a fusace ya yi kaca-kaca da tsarin gwamnatin Najeriya da duk waɗanda ma suke cikin gwamnatin, wanda a lokacin kalamansa suka nuna cewa ba ma yanda za a yi haɗa hanya da wata gwamnati, balle har ya fito da kansa ya nemi takara. Ga dai wannan tsohon bidiyo na Sheikh Pantami a lokacin da yake yin fata-fata da gwamnatin Najeriya.
Talakawa, yadda ake addini haka muke so? Talakawa, yadda masu addini suke shiga siyasa ana ba su matsayi, haka kuke so a yi addinin? Haka kuke so a ba masu addini kuɗin siyasa suna rabawa? Haka kuke so a riƙa ba masu addini su daina karantar da Qur'ani?
Bayan wannan, ga kuma wani bidiyon, shi ma dai daga cikin maganganun Sheikh Pantami na baya.
Bare times na duniya na yanzu, wanda akwai jama'ar da gaba ɗaya su da kansu sun gamsar da kansu ma sun haƙura da rabon lahira. Wallahi al'azim, akwai amintacciyar magana, wani mutum ɗaya ne ya samu kujerar mulki a ɗaya daga cikin manyan chambers na ƙasar nan. Shi ya tashi yana academic cycle, sai ya ci zaɓe. Ya saba ɗan albashinsa yana karɓa a jami'a 100,000 da yanka zuwa 200,000 da yan kai, tsanani ya kai 300 ko wani abin da ya kama da wannan at that time. Da ya je can kawai yana zaune sai ya ga alert, kuɗi ya shiga account ɗinsa. Miliyan nawa? Ya ga wajen miliyan 15. Ya ce, "Kai, wannan kuɗin kuskure ne," don shi bai taɓa tunanin ma zai mallaki miliyan 5 ba a duniya, balle miliyan 15. Ana zaune ba daɗe ba sai ya ga wani alert, miliyan 40 ya shiga. Sai buga abokinsa ya ce, "Ni fa kuɗi na ta shiga account ɗina, kuma fa ba a fara aiki ba." Ya ce, "Na waye ne?" Ya ce, "Naka ne." Ya ce, "Namu duka gaba ɗaya ko na ni kaɗai?" Ya ce, "Ni kaɗai." "Ni kaɗai?" Ya ce, "Eh." Ya ce shi bai gamsu ba, sai ki taɓa kuɗin. Bayan sati sai ga 70 miliyan ya shiga account ɗin. Ya sake buga, ya ce wani kuɗin fa ya shiga. Ya ce masa, "Naka ne?" Ya ce, "Ni kaɗai ko dukanmu?" Ya ce, "Ni kaɗai." Sai ce abokinsa, "Don Allah, da wannan kuɗin talaka da muke ɗiba, kana ga za mu ga annabi a kiyama kuwa?" Sai abokin ya yi dariya, ya ce, "Kai daman annabi kake son gani ka zo nan cikin mu? Daman ka gana niyan ganin annabi?" Wallahi ya ce haka ya gaya masa. Ya ce, "Kai daman kana niyan ganin annabin ka zo nan?" Ya ce haka ko? Ya ce, "A wallahi in dai annabi kake son gani, wallahi tallahi ka bar wajen nan. Mai ganin annabi wallahi ba nan zai zo cikin mu ya zauna ba. In dai annabi kake son gani," ce, "wallahi ka gwar nan." Ya ce wallahi aminin sai ya gaya mar da ya shekara 4 a wurin, yanzu suka ci gaba da yi. Ya ce in dai daman akwai ganin annabi a ajandan ka a kiyama, ya ce wallahi gaskiya nake gaya maka, nan ba naka ba ne. Ya ce ku kun haƙura ke ne? Ya ce ni dai ban gaya maka ba, in dai kana da ajandan ganin annabi a kiyama, to wallahi ka haƙura, ni dai ban ce ma komai ba, shi kuma ka sauƙi. Wannan fa shine shi self examination da yawa kansa. Shi ya riga ya cire ganin annabi a cikin ajandarsa. Kuma ya ce duk mai son ganin annabi ya bar wurin nan, in dai a nan ne. Ya ce wallahi wallahi in dai kana son ganin annabi ka hakura, shi maka alkhairi. Ya ce ba wai magana ce ta wasa ba, duk wanda ya buga cikin aminan sai su ce kuɗin ya maka yawa, sai ya ce, sai su yi dariya, su ce kai ba kauye ne. Ya ce to waɗannan talaka suna kwana da yunwa, suna kwana babu abinci, asibiti ba magani, mu zo muna ɗiban wannan kuɗin kuma mu ce Allah zai yarda da mu, kuma mu ce talaka muke wakilta. Ya ce wallahi ba su muke wakilta ba, yaudarar su muke yi.
Amma Umar bin Al-Khattab, shi amirul mu'minin, ke gaya kansa, ko kai takawa ko Allah ya maka azaba, la tattaqiyanna Allah aw la yu'adhibannaka azaban shadida.
Wani ya zo ya ce, "Ni ba zan yi siyasa ba, ba na son siyasa, ban yarda da siyasa ba, ba kaza kaza ba, saboda kaza." Kuma daga baya ya zo ya canza ra'ayi zai yi. Ha, to me a ciki? Da haka ya fahimta, yanzu kuma ya fahimci sabanin haka. Yanzu ko fatawa fa Imamu Malik sai ya bada fatawa, bayan shekara 10 sai ya canja ta. Malik fil qadim, Malik fil jadid. Imamu Shafi'i yana bada fatawa, in ya bada fatawa lokaci kaza sai ya canja. To balanta larurar rayuwar dan adam. Yanzu ni ɗin nan da yawa wallahi akwai hudubobin da na yi a nan gurin. A nan gurin ina tunawa lokacin Malam Jafar yana raye, yana ce mu, "Abdullah, ba haka za ka yi ba, ka yi zafi da yawa, kai kaza." Wallahi yanzu in kun bani dama ba zan yi wannan hudubar ba, saboda na zama cikakke, ba zan ce cikakke ba, mai hankali dai, na gane abubuwan da da ba gane ba. Akwai aibu ne dan mutum ya faɗi wani abu, daga baya ya zo ga saɓanin haka ya canja? Ba wani aibu a ciki, sai dai baka da ilimi, baka da karatu. A gwamnati ma ana shirya tsari, gwamnati da sanatoci da komai su yi tsari su ce kaza, kuma su zo su canja. Balantana mutum ɗaya. Ku daina yi, ku daina girbe kanku yan arewa, ku daina cin mutuncin mutanen kirki yan arewa. Duk inda mutumin kirki ya fito, ba za mu daina gaya muku ba, ku je ku zaɓe shi. In ba ku yi ba, za ku ga da na sani. Kuma lallai dole ne sai mutanen kirki sun shiga wannan system ɗin. Dole sai mun raba aiki, wani soja, wani ɗan sanda, wani kasuwa, wani noma, wani masallaci wa'azi, wani kuma ba wa'azi zai je ba, zai je ne yana filin daga. In ba mu yi division of labor ba, inda za mu je sai dai su ta kashe mu, suna illata mu, su bar mu muna zage-zage a mumbari ana Allahu Akbar, ba abin da zai canja.
Addu'ar da kullum kake yi, kake cewa, "Ya Allah, ka bani shugaba na gari." Me kake nufi da Allah ya baka shugaba na gari? Allah ka ba mu shugaba na gari. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala i baka makarancin Alkur'ani, masanin sunna, mai ingantacciyar aƙida, wanda ya riƙe mukamai na gwamnati, kuma aka ga adalcinsa tsakanin ma'aikatansa a fili, babu bambanci tsakanin wanda ike ɗariƙa ike, sunna ike bi, ɗan boko ne, ɗan kaza ne, gabaki ɗayansu uniformly, babu wani wanda zai zo yi maka kuka da shi. Mai addini da ike karantarwa, wanda baka da wani labari a kansa tun daga ƙuruciyarsa zuwa girma na wani shaidanci ko fasikanci ko lalata. Wani yake ƙoƙarin ya nuna maka cewa bai kamata ka zaɓi wannan a matsayin shugabanka ba, ba wannan ya kamata ya zama shugabanka ba. To wa ya kamata ya zama shugabanka? Mai addini ba a san ya zama shine shugaba. Waye zai zama shugaba? Waye zai zama shugaba? Don haka ni wallahi a ɓangare na, ni hakki shi nake yi da mutanen Gombe, har kwaɗayi nake in ce ina ma a jihata ne nagartacce irin wannan ya fito, ina ma a jihata ne riƙaƙƙen mutum irin wannan ya fito. Amma yana Gombe, Allah Gombe ibawa. Don haka ina tuni kuma ina yin jan hankali zuwa ga 'yan uwanmu da suke jihar Gombe cewa ku mai da hankalinku, ku gane irin alkhairin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya turo zuwa gare ku. Duk wata magana ta suka ko ta wane, ku tattara ta a gefe, ku ɗauki abin da yake na zahiri ku ɗora shi akan sikeli. Ai bai taɓa aiko mana da kuɗi ba, ai bai taɓa maka kaza ba. Dama ai ba aikin sai baka kuɗi ba ne ba, bawan Allah. Gurin da aka bashi ya riƙe a matakin ƙasa, shin ya riƙe da nagarta? Wannan shine zai baka image na cewa in ya riƙe jihar ka, ita ma zai riƙe ta da albarka, zai riƙe ta da gaskiya. Masu suka da masu aibatawa da masu fata mummuna, malam ba zai samu ba, malam ba zai samu ba. Na farko, Allah ne yake bayarwa, kuma malam a gurin Allah yake nema. Kuma lokacin da malam aka bashi NITDA, la'alla ma da yawan so nan ba sa so, amma wannan bai hana Allah ya bashi ba. Sun gama sukar NITDA, NITDA, aka zo kuma aka ƙara masa minista. Kin su gare shi bai hana kuma Allah ya ƙara ɗaga likafarsa ba. Haka Allah yake al'amuransa. Saboda haka yadda ɗan uwanka musulmi yake yin fata na gari wa kansa, kuma in ka taya shi neman cikin wannan burin nasa, kai ma Allah zai cika maka naka. To babu exception, babu exception. Bawan Allah nan ɗaya ne daga cikin bayin Allah wanda suke nema a gurin Allah. Kai masa addu'a, Ubangiji Allah ya cika masa burinsa. Idan da alkhairi a cikin wannan mukami da yake nema, Allah ya tabbatar masa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, ta sake jaddadawa, ta sake tabbatar da sarautar Sanusi Lamido, inda gwamnatin ta ce har yanzu har yau babu wani sarki a jihar Kano in ba Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ba. Kamar dai yadda aka sani, har yanzu ana gurzawa ana ta taɓurza a jihar Kano, an rasa takamaimai wane ne sarki a jihar, domin a yanzu haka a jihar Kano idan ka tambayi wani cewa shin wane ne sarki a Kano, zai iya ce maka Sanusi Lamido ne sarki. Idan kuma ka sake tambayar wani a ɗaya cikin jihar Kano, zai iya ce maka Aminu Ado Bayero shine tabbataccen sarki a jihar. Kenan dai a gurin wasu mutanen Sunusi Lamido shine sarkin Kano, a gurin wasu kuma Aminu Ado shine sarkin Kano. Har yanzu a haka ake a Kano, kuma a haka ake tafiya. A taƙaice dai a Kano, duk wani mai ƙaunar Ganduje da Tinubu da jam'iyyar APC, to Aminu Ado Bayero shine sarkinsa. Yayin da duk wani mai ƙaunar Kwankwaso da shi da gwamnan Kano Abba Gida Gida, to Sunusi Lamido shine sarkinsa a Kano. Domin Sunusi Lamido yana tare ne da ɓangaren Kwankwaso, ɓangaren gwamnan Kano Abba Gida Gida, yayin da Aminu Ado yake tare da ɓangaren Ganduje, ɓangaren su Tinubu, wato jam'iyyar APC. To yanzu kuma kamar yadda aka sani, Abba Gida Gida ya bar ɓangaren da yake, wato ɓangaren da Kwankwaso yake, inda Abba Gida Gidan ya koma ɓangaren su Ganduje, ɓangaren su Tinubu, wato jam'iyyar APC. Hakan ya sa wasu suka fara tunani, to yaya kenan masarautar jihar Kano za ta kasance? Wane ne zai tabbata sarkin Kano? Tunda gwamnan Kano yanzu ya haɗe da su Ganduje a jam'iyyar APC. Shin zai tafi da Aminu Ado ne a matsayin sarkin Kano, tunda Aminu Adon shi ma ɗan ɓangaren su Ganduje ne, ya yi watsi da Sunusi Lamido, ko kuwa a'a zai ci gaba da tafiyarsa da Sunusi Lamido a matsayin sarkin Kano? To yanzu dai bayan jira da aka yi ta yi a ji makomar masarautar jihar Kano, gwamnatin Kano ta fito ta sake tabbatar da Sunusi Lamido a matsayin tabbataccen sarki a Kano. Sai dai amma duk da haka ɓangaren Aminu Ado Bayero sun sake yin tsalle sun dire, sun ce ba inda za su je, su dai har yanzu sarki a gurinsu shine Aminu Ado Bayero.